Sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Kuskure wanda Zulai Sabitu ta wallafa. Yau Farid bayan ya tafi ofis, kai tsaye ofis ɗin Amrita ya nufa, ya bata labarin abin da ya faru da kuma daɗin da ya ji a lokacin da ya ga murmushi akan fuskar maman biyu kamar yadda ya saba faɗa. Ta ce, "Yau wa doctor, ka hau kan hanya. Yanzu kam sai mu je abu na gaba." Murmushin gefen baki ya yi kafin ya ce, "To menene abu na gaba kuma?" "Ka nutsu ka yi tunani, ka ga abin da zai iya burge ta sai ka yi mata shi." Ɗan guntun tunani ya yi, ya ga babu abin da ya samu a ciki sai ya ce, "Amrita, ki faɗa min mana." Dariya ta ce, "Wannan karan kam kai ne da kanka za ka samu abin da ya dace." Ofis ɗinsa ya nufa ya zauna ya fara tunanin abin da zai saka ta farin ciki. Zaune nake ina faman gyaran farce sai ga Suhaim wanda dawarsa kenan daga ofis. Ajiye abin gyaran farcen na yi ina ƙare masa kallo. Dan yau kam alamun gajiya sun bayyana a fuskarsa. Na ce masa, "Me ya faru?" "Dan Allah maman biyu, kawo min ruwa." Ya faɗa tare da zama akan sofa. Ban yi masa magana ba, na nufi kicin na haɗo masa ruwan. Bayan ya sha sai ya sauke ajiyar zuciya. Na kuma tambayarsa abin da ya faru sai ya fashe da dariya ya ce, "Dama na yi fuskar tausayi ne don ki bani ruwan. Saboda idan da haka kawai na ce da ke ina son ruwa ba za ki bani ba. Ka yi tunani mai kyau kam, ta yaya ma zan kawo maka ruwa amma ka ci bashi? Wannan kaɗai kika iya, dan idan dodo ne ai dole kina sauri kina karkarwa za ki kawo masa." Murmushi na yi na ce, "To ai ka ga bambanci, kai dodo ne, Allah ya tsare ni na zama dodo. Mutum tsawo kamar daren mutuwa." "Kar ka damu Suhaim, kamar akan kunnensa ka yi wannan maganar. Haba yar uwa yar albarka, kar ki faɗa masa mana kin ji." "To bari sai na yi tunani. Ina momi ne?" "Ta tafi gidan marayu da ɗan dodo." "To ai na ɗauka da dodo suka tafi ofis." Daidai nan wayata ta yi ƙara alamar saƙo ya shigo. Buɗewa na yi sai na ga muryar Yaya Farid ce, ya ce na shirya gashi nan zuwa za mu tafi unguwa. Tashi na yi na shiga ban ɗaki na yi wanka. Bayan na gama shiri na sai na dawo falo a inda na bar Suhaim, a nan na tarar da shi. Ga dukkan alamu ma aiki yake yi a laptop ɗinsa. Kallo na ya ce, "A'a, wannan adon haka fa, ina zaki je?" Jikina na bi da kallo. Doguwar rigar atamfa ce a jikina maroon color wadda ke da ɗan ratsin fari a jikinta. Sai na saka farin mayafi da farin flat shoe. Na ce, "Ina adon yake? Ba gashi kin yi ba?" Ban ba shi amsa ba na ji sallamar Yaya Farid. Gaishe da shi muka yi kafin ya ce idan na shirya mu tafi. Tashi na yi don bin bayansa dan shi kam tuni ya bar falon. Can na tsinkayo muryar Suhaim na cewa, "A'a yarinya, ki ce yawon soyayya zaki je." Ido na zaro ina kallon sa har zan yi masa magana sai ya ce, "Ki fice ki je ko ya fasa, kin san shi sarai ba haƙuri gare shi ba, kamar zawo yake." Dariya na yi kafin na bar falon. A parking space na tarar da shi har ya shiga motarsa ya zauna. Budewa na yi na shiga tare da sallama na zauna kafin ya ja motar muka bar gidan. Ta cikin glass ɗin motar yake kallo na, duk sai na ji kunyarsa ta kama ni. A hankali na fara wasa da 'yan yatsuna ko na samu sauƙin abin da nake ji, amma a banza. Har addu'a nake yi mu isa wajen da za mu je ko wannan shirin mai damuna ya gushe. A bakin wani katon mall yayi parking kamar wanda baya son yayi magana ya ce, "Kin yi kyau sosai." Jin magana da ta fito daga bakinsa wadda har ga Allah ban yi tsammanin ta a wannan lokacin ba sai na yi murmushi kuma na yi ƙasa da kaina. Abin mamaki kuma sai nake jin daɗin yabon da ya yi min har cikin raina. Murfin motar ya buɗe kafin ya zagayo ɓangaren da nake zaune ya buɗe min har da wani sassanyen murmushi a fuskarsa. A hankali ya fara tafiya ina take masa baya har muka shiga mall ɗin. Abin zuba kaya ya ɗauko kafin ya ce, "Mu je ki yi shopping, dukkan abin da kike buƙata ki ɗauka." Gyaɗa masa kai na yi kafin muka fara tafiya a cikin mall ɗin. Dukkan abin da na ga ya burge ni sai na ɗauka na saka a ciki. Duk da haka kuwa Yaya Farid bai daina ɗauko wani abin ya ce, "Wannan zai yi miki kyau." Sai na amsa masa da to kawai, shi kuma ya saka a cikin abin da ke hannunsa. Sai da muka zagaye shagon nan na ce, "Wallahi na gaji yaya, siyayyar ta isa haka. Kin tabbata ta isa haka?" Gyaɗa masa kai na yi muka nufi wajen biyan kuɗi. Sai da na yi mamakin uban kuɗin da aka ce mu biya, amma ko a jikin Yaya Farid haka ya ciro ATM card ɗinsa ya miƙa masa suka cire kuɗin. A yadda aka zuzzuba kayan kafin ya ɗauki ledar muka koma mota. Daga nan wani gidan abinci muka nufa, ya yi mana odar abinci muka ci muka ƙoshi kafin muka ɗauki hanyar gida. Har za mu wuce ta bakin wani shagon ice cream na ce, "La yaya, ice cream zan sha." Tsayawa ya yi da motar ya sauka ya siyo min kafin ya dawo ya miƙo min ledar. Karɓa na yi na yi godiya sai kuma na gaban mu tafi ba. Ya ce, "Yaya, mu je mana." Girgiza kai ya yi alamar a'a. Na ce, "A nan za mu kwana?" Ya ce, "Ki shanye ice cream ɗinki kafin mu tafi." Buɗewa na yi na fara sha. Na ce, "To yaya, ai da ka bari mun je gida ko?" "A'a, Haidar zai iya cewa sai kin bashi. Kuma kin san sare dare ya kusa, babu kyau ya sha kayan zaƙi da daddare." Ban ce komai ba na ci gaba da shan ice cream ɗina. A raina kuma ina yaba ƙoƙari irin na Yaya Farid. Yadda yake kulawa da Haidar ko mahaifinsa iya abin da zai yi masa kenan. Sai da na gama sha kafin na ce, "Yaya, na gama, mu tafi ko?" Da ido ya ƙure ni kamar mai son ganin wani abu a cikin idona. Sai da ya gama kallo na kafin ya miƙo min tishu. Karɓa na yi, amma ban san abin da zan yi da shi ba. Ganin haka sai ya amsa daga hannuna. Ya saka ya share min gefen bakina ya ce, "Kamar wata bebi kin ɓata bakinki." Ƙasa na yi da kaina, duk kunya ke ɗawainiya da ni yau kam. Bayan ya gama ne ya ja motar muka nufi gida. Ko da ya gama fakin, leda ya miƙo min na karɓa kafin na yi masa godiya sai ya ce, "Ki kula da kanki please." Da ƙyar na iya jiyo maganar tashi amma sai na amsa da to yaya zan yi. Gyaɗa kai yayi kafin ya yi guntun murmushi ya buɗe motar ya fito, ni ma na fito. Cikin gida ya nufa ina take masa baya. Da sallama muka shiga falon, da gudu Haidar ya je ya rungume shi. Gaida anti yayi kafin ya ja hannunsa suka wuce ɗakinsa. Da kallo anti take bi na, sai na zauna a kusa da ita nace, "Anti, har kun dawo daga gidan marayun?" Gyaɗa mun kai tai tace, "Yaushe kika fara fita baki faɗa min ba?" Ƙasa nayi da kaina dan sai yanzu da na tuna nayi laifi. "Anti, ki yi haƙuri, mantawa nayi. Yaya ne ya ce min za mu fita kuma ina sauri sai na manta. Da har na shirya bulalar zane ki sai Suhaim ya ce min tare da Farid kuka fita." Ta faɗa tana murmushi. Ledar na miƙa mata nace, "Shopping muka je, kin ga abin da ya siya min." Buɗewa ta yi ta fara dubawa sai ta gama kafin da fara'a ta ce, "Kai, mun gode wa yaya Farid, wannan siyayya haka, Allah ya ƙara arziki." Na amsa da amin nace, "Ina Suhaim kuwa? Tun da zufa na aike shi amma har yanzu bai dawo ba." "To amma ai momi kin san ba a can zan kwana ba ko?" Ya faɗa daidai lokacin da yake shigowa falon. "Dan Allah ban abin da na aike ka, kar ka cika min kunni," ta faɗa tana kallon sa. Yana dariya ya mika mata ledar hannunsa ya ce, "Tuba nake sarauniyar birnin zuciyar Papa." Da filo ta jefe shi kafin ta miƙe zuwa kicin. Yana ganin anti ta bar wajen ya ce, "Yar soyayya, sannu da zuwa." Murmushi kawai na yi masa ban ce komai ba. Da alamar yau kam Dodo ya yi abun kansa tunda dai kika dawo da fara'a. Nan ma ban bashi amsa ba. "Azumin magana kike yi ne? Ina kuka je ma?" Sai yanzu ne na yi dariya na miƙa masa ledar na ce, "Ko mutum baya son yi maka magana sai yayi." Wannan karin shi ma ƙyale ni yayi ya shiga buɗe ledar. Wani turare ya ɗauka ya ce, "Ina son wannan." Dariya ne na ce, "Turaren mata ne fa." "Ko na matan ne ma, ina so zan kai wa gimbiya ne." "To sai ka cire a cikin albashinka ka siya mata, don wannan na wata gimbiyar ne." Farid da ke shigowa cikin ɗakin ya faɗa, da mamaki muka juyo muna kallon sa. Na ce, "Yaya Farid, ka bar mashi mana. Ai idan ya ɗauka kuɗin tura shi kaɗai ya kai kuɗin turaren." Gyaɗa kai yayi kafin ya ce, "Ka ci albarkacinta." Ya wuce zuwa kicin, ihu Suhaim yayi ya ce, "Oh, su maman bi an zama gimbiyar dodo. To ai yanzu kin zama dodon yanzu." Fashewa na yi da dariya na ce, "To ka ji da shi dai ƙanin dodo." Ledar na ɗauka na kai ɗaki amma na bar masa turaren. Ina ajiyewa na cire kayana na saka wata riga mara nauyi na nufi kicin. Ina shiga na tarar da anti tana ƙoƙarin ɗaura abincin dare. Na ce, "Anti, ki bari na girka mana mana." Matsawa ta yi daga jikin gas ɗin na ɗaura ruwan zafi na ɗauko doya ina ƙoƙarin ferewa. Yaya Farid ya ce, "Kawo na gyara miki." Jiyowa na yi don tabbatar da muryarsa na ji, sai dai kuma tabbas haka ne shi ɗin ne. Karɓa yayi ya fara ferewa. Anti kuwa kallonsa take yi sai ta yi irin murmushinsa na manya ta bar kicin ɗin. Ni kuma na ɗaura tukunyar miya. Sai da ya fere min tsaf kafin lokacin magariba sai ya bar kicin ɗin. Ni ma daidaita tukunyar na yi kafin na tafi ɗakina don yin sallah. Ina gamawa na yi saurin komawa kicin don kar ruwan dahuwar ya ɓata min gas. Anti bayan ta idar da sallah tana zaune akan abin sallah tana lazimi sai wayarta ta fara ringin. Ɗauka ta yi kafin ta yi sallama. "Yaya, ina wuni?" "Lafiya ƙalau Salma, ya gidan?" "Lafiya ƙalau yaya, ina su yaya da Suhaim?" "Kowa lafiya ƙalau. Ina Aliyu da ƙanwarki?" Wani irin babu daɗi mama ta ji a ranta katse wayar. Amma sanin sarai halin anti yasa ta taushi zuciyarta ta ce, "Kowa lafiya. Dama dan na sanar da ke ne an kawo lefen Iman." "Masha Allah, abu yayi kyau. Allah ya kai mu lokacin." "Amin anti, ai bikin ma ya zo a wajen Ubangiji. Yaushe zaki taho?" "Kai Salma, yanzu fa saura wata ɗaya. Zan taho ko da saura sati ɗaya ne bikin." "Gaskiya anti ki zo da wuri." "Shikenan Salma, zan yi magana da fafan yara. Idan ya amince zan taho da ɗan sauran wuri. Hakan yayi miki?" "Eh anti yayi, Allah ya kawo ki lafiya." Ta faɗa cike da jin daɗi kamar dai wata ƙaramar yarinya. Anti Amina girgiza kanta ta yi ta ce, "Allah ya yi miki albarka Salma." Da amin mama ta amsa kafin suka ci gaba da hira har lokacin isha'i sai suka yi sallama. Dan Anti Amina ta samu ta yi sallah. Mama kam ganin bikin ya taho gadan-gadan sai ta fara haɗa wa Iman ɗin kayan gyaran jiki. Ita ma Anti Rabi ba a barta a baya ba don ita ma sosai take kulawa da Iman ɗin. Malika har ta yi rigimar duniya akan Iman ta faɗi irin events ɗin da take so, amma sam Iman ɗin.
Ɗin ta ƙi faɗa. Da an yi magana sai ta ce a yi dukkan abin da ya dace. Yanzu ma waya suke yi da Malika. Haba dan Allah Iman, wallahi lokaci zai iya ƙware mana mu gaza shirya komai. Dan Allah ki yi min bayanin abin da kike sanyi. Dan Allah Malika, mun daɗe da yin wannan maganar da ke. Kawai dukkan abin da kika ga yayi daidai kawai ki yi shi dan Allah. Tsaki Malika ta jara ya ɓace ta ce, ke kika sani, a yi bikin babu event, ai dai bikin ki ne. Haba dan Allah, kamar dai wacce za a yi wa auren dole, ina dalilin wannan rayuwa, tun yaushe nake binki amma a banza. Haba Malika, ki yi haƙuri ki fahimce ni mana. To sai faki, Malika ta faɗa a daidai lokacin da ta kashe wayarta. Haisam ne yayi murmushi ya ce, yau kan Iman ta ɓata wa sarauniya rai. Dan tsaki ta ja ta ce, wallahi kuwa my dear, dan wallahi Iman kamar ƙaramar yarinya ce. Tun yaushe nake bin kanta akan abu ɗaya amma har yanzu abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Haba mana dan Allah, ni kam na gaji. Rungume ta yi a jikinsa ya ce, sorry mana, kar ki ɓata ranki sarauniya. Idan ba ta so kawai ki rabu da ita, ƙila tana da wani dalili daban ne da yasa ta kasa sanar da ki. Gyaɗa kai ta yi tana tuna abin da mijinta ya faɗa kam gaskiya ne. Mantawa suka yi da baban wata Iman suka lula duniyar soyayya. Amir ne zaune a ofis ɗinsa, tunanin ta inda zai fara shirye shirin da yake yi ne fal a ransa. Da ya lura bikin Iman ya kusa, sai farin ciki ya rufe shi, kuma ya riga da ya san burin da ya saka a gaba na dab da cika. Yana cikin tunanin ne wayarsa da ke ajiye a kusa da shi ta ɗauki ƙara. Dubawa yayi ya ga baƙuwar namba ce. Tsaki ya ja kafin ya ci gaba da abin da yake yi. Bayan kiran ya katse ne wani ya sake shigowa. Tsaki ya ja kafin ya ɗaga ya kara a kunne. Na dawo Najeriya, akwai mitin da 'yan ƙungiya sati mai zuwa. Aka faɗa daga can ɓangaren. Fahimtar wane ne mai kiran sai Amir ɗin ya yi murmushin gefen baki ya ce, saƙo ya iso. Ƙit aka kashe wayar. Wani uban ihun jin daɗi ya ƙwalla ya fara taka rawar murna don gaba ɗaya matsalolinsa sun warware tunda dai har fada ya dawo gida Najeriya. Tashi ya bar ofis ɗin tare da yi wa motarsa ki sai gidan gonarsa da Idris ya mallaka masa kula da shi baki ɗaya. Ko da ya isa mai kula da wajen ya yi masa sani da zuwa don bayan tafiyar Idris ne ya kori wancan ya saka wani. Ko da ya amsa gaisuwar hannu ya miƙa masa ba tare da ya yi magana ba. Ya zuba masa wani abu kaɗan a hannu, shakar ‘yar kaɗan ya yi, tuni ya ji kansa ya amsa, wow, haƙiƙa mai kyau ce. Zuwa an jima baƙin da za su saye ta gaba ɗaya za su zo, a zuba a kwalin tumato sai a ba su. Gyaɗa masa kai yayi ya ce an gama oga. Daga haka ya zubar da sauran koken ɗin da ke hannunsa a ƙasa. Bai damu da duk tsadarta ba, ya juya ya bar wajen tare da nufar gidansa na hutawa. Don yau yana buƙatar ya samu nutsuwa da wadda ba matarsa ba. Yana driving yana tunanin ta ina zai fara, don tabbas ba zai fara aika Amara lahira ba sai ya samu riba da ita. Ya riga da ya gama tsara nauyin azabar da zai yi mata a nan duniya kafin ya tura ta garin da dukkan wanda ya tafi ba zai dawo ba. Ni kuwa bayan na gama girkin ne a dining na jera kafin na yi wanka na gabatar da sallar isha'i. Bayan na idar ne na nufi ɗakin anti na yi knocking, ta ce na shigo. Gaishe da Papa na yi wanda ba mu haɗu ba tun da ya dawo daga ofis. Ina wannan yaron? Papa, ai Haidar ba yaro ba ne tun da dai har ya ƙwace maka anti. Dariya yayi ya ce, ke wa ya faɗa miki ya ƙwace ta? Ai bar masa kawai na kwana 2 kafin na amshi abona. Dariya anti ta ce, ni har na fara jin daɗi ma na ɗauka ka ji tsoron sa ne. Ido ya zaro ya ce, tsoron wa zan ji wannan ɗan mitsitsin? Dariya muka saka gaba ɗaya. Na ce Papa yanzu nan zan je na sanar da shi yadda idan zai taho ya zo har da babansa, ya ɗauko har da kakansa Aliyu ma ba zan ji tsoro ba. Dariya nake yi kafin na ce to ku zo mu yi dinner, idan mun gama sai na faɗa masa. Falon muka taho nan fa muka haɗu a dining, ko yanzu ma Papa da Haidar sai da suka saka kowa dariya. Har muka gama cin abincin na fara kwashe kayan zan kai kicin tare da Suhaim, sai anti ta ce Samha idan kin gama ina son magana da ke. Sai daga bana ya faɗi. Dan anti ba ta taɓa cewa tana son yin magana da kai, ita komai nata a kai tsaye take yin sa. ‘Ya'yanta ma gadonta ne suka yi, da ƙyar na iya cewa to anti gani nan zuwa. Bayan mun gama kai kayan kicin ne mai aiki ta shiga wanke su, sai na nufi ɗakin anti, na tarar da Papa yana ban ɗaki. Zama na yi a bakin gadonta na ce anti gani. Kallo na ta yi sai kuma ta yi murmushi ta ce Allah ya yi miki albarka Samha, ban taɓa ganin mutum mai jarumta da yarda da ƙaddara irin ki ba. Shiru na yi domin ina jin daɗin kalamanta. An kawo kuɗin auren Iman. Samha shekara 6 rabanki da zuwa ƙasar Najeriya. Ba dan na gaji da zama da ke ba, amma ya dace ki tafi ko dan ki ga 'yan uwanki da mahaifiyarku, duk da dai ba sa son ki. Ina son ki fara shiri za ki tafi Najeriya, idan aka gama bikin sai mu dawo tare. Gabana ne ya faɗi, tuni ido na suka cicciko da hawaye. Kallon anti nake yi a Amma ita ba ni take kallo ba, kuma na riga da na san tunda ta faɗa sai na je. Gashi kuma na rasa dalilin da yasa da an ambaci na je Najeriya sai na fara hawaye. Da ƙyar na haɗiye kuka na, na ce, "To anti, Allah ya kai mu. Yaushe zan tafi?" Cike da tausayawa ta ce, "Zan yi wa Farid magana ya yi miki booking ɗin jirgi. Za ki iya tafiya." Tashi na yi na fice daga ɗakin zuwa ɗakina. Washe gari tun da safe na fara haɗa breakfast. Bayan na gama haɗawa na jera a dining. Bayan mutanen gidan sun tashi muka fara cin abinci. Shiru dining ɗin, baka jin ƙarar komai sai na cokula. Haka na tsinkayi muryar Anta Amina na cewa, "Farid, ka yi wa Samha booking, za ta tafi Najeriya." Gabansa ne ya buga, wata irin faɗuwa gabansa ya yi, da ƙyar murya na ɗan rawa ya ce, "Najeriya kuma?" Gyaɗa kai anti ta yi ta ce, "Eh, can dai, amma ita kaɗai za ta tafi ko?" Bata fuska ta yi ta ce, "Ban gane ita kaɗai ba. To Haidar ɗin fa?" "Gaskiya momi, ki bari ta je ita kaɗai, Haidar ba lafiya gare shi ba." "Eh, duk da rashin lafiyar tasa a haka zai bi mahaifiyarsa tunda ba kai ne ka haifa mata shi ba." Tashi ya yi rai a ɓace sai ya ce, "Zan yi mata yanzu." Daga nan ya fice ya bar gidan. Ni ma tashi na yi na bar falon zuwa ɗakina, duk da dai na ji babu daɗi yadda yaya Farid ɗin ya yi fushi, ga dukkan alamu bai ji daɗin abin da anti ta faɗa ba. Kayanmu na shiga haɗawa a babbar trolley, ban san tsawon lokacin da tafiyar za ta ɗauka ba. Har kayan Haidar duk na haɗa, sai ga anti ta shigo, a bakin gado ta zauna tana bi na da kallo. Ban yi mata magana ba sai ci gaba da kayan da nake yi. Murmushi ta yi ta ce, "Su Samha masu ɗan uwa, yanzu dan na yi wa Farid faɗa shine kika yi fushi har haka?" "Kai anti, yaushe na yi fushi ni kuma? Ban yi fushi ba fa." Dan murmushi ta kuma yi ta ce, "To na ji, kin gama shirin?" Gyaɗa mata kai na yi, sai ta miƙo min kuɗin da ta shigo da su ta ce, "Ga wannan, ki yi siyayyar abin da kike so don tafiya da shi." Karɓa na yi ina godiya kafin ta bar ɗakin. Ci gaba da abin da ke gabana na yi har na gama kafin na fita. Na ja Suhaib muka je shopping don zan siya wa su mama tsaraba. Da yamma yaya Farid ya dawo gida, bayan na gaishe shi ya ce, "Ga tiket ɗin jirgin ku nan, gobe idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 10 na dare zai tashi." Karɓa na yi sai na ji duk babu daɗi domin ina hango wata damuwa wadda ban san dalilin ta ba ƙwayar idonsa. Duk inda na so kawar da kaina akan damuwarsa sai abin ya ci tara. Na ce, "Yaya Farid, me yake damun ka?" Girgiza kai yayi ya ce, "Babu komai, gajiya ce kawai." "Ayya, to Allah ya huta gajiya yaya." Na faɗa tare da barin falon duk da na san ba damuwarsa ya faɗa min ba. Washe gari kuwa tun da safe Haidar ke ihun zai je Najeriya, sai dariya Anta Amina ke yi masa. "Kai ka san Najeriya ne dama?" Gyaɗa kai yayi ya ce, "Na sani mana, mun taɓa zuwa da daɗi na." Ita ma dariyar ce ta yi ta ce, "Tabɗi jan. To shi daɗin ai bai san hanya ba." "Ya sani mana, ta jirgi ake shiga a tafi." Na zauna ina sauraron su sai zuba mata shirme yake yi, amma fargaba da yanda zuciyata ke bugawa ya hana ni na sanya musu baki a cikin hirarsu. Ji nake kamar zuciyata za ta faso na ta fito, tsabar tsoron da ke addabar raina. Anti ce ta kalle ni ta ce, "Kin ga, ke ce ke tsoron tafiyar, ga Haidar ma ya taɓa zuwa da dadinsa." "Da gaske ne momi?" Dariya na yi, ina jin duk wata fargaba tana yayewa, kamar dai kallon Haidar ɗin ya zame min hanya mafi sauƙi da nake samun farin ciki da kwanciyar hankali. Da daddare haka muka fito zuwa airport, yaya Farid ne zai kai mu. Sosai muka sha kukan rabuwa, shekara 6 ba wasa ba ne, har Papa sai da yayi hawaye. Anti ce ke rarrashin sa akan ai da an gama bikin za mu dawo. Da kyar aka samu ya haƙura. Muna isa airport aka fara duba kayan mu, sai da aka gama kafin muka zauna muna jiran lokacin tashin jirgin mu. Muna nan a zaune har aka fara kiran passengers kafin aka kawo kanmu. Yaya Farid ya zo daidai kunne na ya ce, "Ki kula min da kanki, kar ki kuskura ki ba wani soyayyar ki dan zuciyarki ta wace." Gabana ne ya ba da wani irin sauti, a wani bambarakwai nake jin maganar da ya yi min tana zagaye cikin kwanyata. "Kin ji ko?" Maganar sa ta dawo da ni daga duniyar tunanin da nake yi, nace, "To yaya, zan kula insha Allah." Jakata ya buɗe ya saka min wata envelope ya ce, "Kar ki buɗe sai kin je gida, sannan kuma zan zo ganin ki." Gyaɗa kaina na yi ina mamakin wannan sauyi na yaya Farid a wannan 'yan kwanakin, idan yayi wani abun duk sai na ga kamar ba shi ba. Zuwa yayi ya rungume Haidar ya ce, "My boy, ka kula da kanka sosai kuma ka kula min da momin ka kaji, banda ƙiriniya da shiga ruwa." "To daddy, zan kula sosai." Wani abu ya raɗa masa a kunne kafin suka fashe da dariya. Ina daga gefe ina kallon su har aka zo kanmu kafin na kama hannun Haidar muka nufi cikin jirgi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan.